Dalilin da ya sa jaruman masana'antar Kannywood suke yin aure a ɓoye. Kowane mutum yana da damar da zai bayyana abin da yake so ya bayyana, sannan kuma yana da damar da zai ɓoye abin da yake so ya ɓoye. Akan ɓoye abin sirri, akan ɓoye abin sirri, akan bayyana abin sirri, akan bayyana abin sirri. Da dama ba masana'antar Kannywood kaɗai ba, wasu mutanen sukan yi wasu abubuwan nasu a sirri. Amma ido ya fi tafiya akan mutanen da suke bayyana a cikin fina-finai, kuma an fi sanin su, sannan dukkan al'amuransu yana yawo ne a cikin social media. Rayuwar jarumai a cikin masana'antar Kannywood yawo take a cikin social media, ko na gaskiya ko kuma akasin haka. Sannan ana bibiyar al'amuransu a gidajen iyayensu da kuma al'amuransu da abokan business ɗinsu, ma'ana da waɗanda suke sana'a. Idan jarumai da dama a cikin masana'antar Kannywood sun ɓoye yin aurensu, to ita ga tunanin shine maslaha, abin da suke ganin zai fi zame musu alkhairi. Wasu kuma idan sun bayyana, suna ganin shine zai fi zame musu alkhairi a cikin Kannywood. An sha ganin jaruman suna tafiya ba tare da sun sanar cewa za su tafi ba, har sai dai daga baya a ga cewa wance ta yi aure. Wasu kuma ba ma auren suke ɓoyewa ba, sukan aure fuskokin ko kuma su ɓoye fuskokin 'ya'yan da suka haifa. Dinga faruwa da Ummi Rahab, sai da aka zo birthday sannan aka ga ta nuna fuskar 'yar tata. Da dai an ga Sarki Ali Nuhu, sarkin masana'antar Kannywood, kakan yarinyar kenan, ita kanta uwar ba yadda aka haifa ba, ya ɗauki 'yar ya nuno fuskarta. Ana tunanin shine ya ƙara ba wa uwar damar cewa to shekara fa ta yi da al'umma za su ga fuskar wannan 'yar. Duk da dai ba akan wannan maudu'in muke magana ba, muna magana ne akan aure. Wani abin ne ya shigo da wani abin. Akan ɓoye aure ne kamar yadda aka sani cewa, amma shi aure ba abin ɓoyewa ba ne. Amma idan zai zame maka da matsala, bayyanawar kenan, ka iya ɓoyewa. Wasu da dama ana ganin abin da yasa suke ɓoye aure, sun cucuci wasu da dama samari ne, ba sa so su san cewa lokacin auren su ya zo, kada su zo su yi musu tashin tashina, sai ka biya ni kuɗina ko sai kin biya ni kuɗina. Wannan a iya ɓoyewa, shi ma wata maslaha ce ta musamman. Wasu kuma suna iya ɓoyewa saboda maƙiya. Akwai wanda ba zai zo ya ci mutuncinka ko cin zarafinka ba, ko ya maka wani mummunan abu, sai yayin ran da ya ga za ka yi farin ciki, sai ya ƙoƙari ya zo ya shiga cikin wannan farin cikin naka, ya ruguza maka farin ciki, ko ya bayyana a karan kansa, ko kuma ya sa wasu mutane su bayyana don ɓata maka wannan abin naka. Za mu ci gaba da kawo muku abin da yake faruwa a Kannywood. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa.